Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban kasa Muhammadu Buhari ya buƙaci dukkanin 'yan Najeriya da su sanya waɗanda rikicin ta'addanci ya ritsa da su a cikin addu'o'insu. Buhari ya bayyana haka ne a jawabinsa ga al'ummar ƙasar nan na ranar demokaradiyya. Shugaba Buhari ya ce kullum yana kwana yana tashi da baƙin ciki na waɗanda aka yi garkuwa da su, inda ya ce shi da dukkanin hukumomin tsaron ƙasar nan na yin dukkanin mai yiwuwa domin ceto waɗanda aka sace. A yayin jawabin na shugaban ƙasa, wanda ya soma da bayani akan mahimmancin ranar demokaradiyya, inda ya jaddada mahimmancin zaɓen watan Yunin shekarar 1993 a tarihin ƙasar nan. Shugaba Buhari ya ce kada 'yan Najeriya su manta da irin gudunmawa da sadaukarwa da kai da gwarazan demokaradiyya suka bayar a shekarar 1993. Ya kuma buƙaci 'yan Najeriya da su yi koyi da kishin ƙasa irin na magabata a dukkanin lokacin da za su zaɓi shugabanni. Shugaban ya sake tuna wa 'yan Najeriya cewa wannan ce ranar demokaradiyya ta ƙarshe da zai yi a matsayinsa na shugaban ƙasa, inda ya ce yana cike da ƙudurin tabbatar da cewa an zaɓi sabon shugaban ƙasa ta hanyar zaɓen gaskiya da adalci. A nan kuma ga alama dai manyan jam'iyyun ƙasar nan na cikin tsaka mai wuya wajen fitar da wanda zai zamo wa 'yan takararsu na shugaban ƙasa mataimaka bayan kammala zaɓuɓɓukan fidda gwani da aka yi na shugaban ƙasar. An shafe ƙarshen makon nan, wato ƙarshen makon jiya, ana tattaunawa da tuntuɓa tsakanin ƙusoshin jam'iyyun siyasar ƙasar nan a ƙoƙarinsu na fitar da mataimakan 'yan takararsu na shugaban ƙasa. Tuni dai ake ta cece kuce game da addinin da ya kamata jam'iyyun su yi la'akari da shi wajen fitar da mataimakin, wato mataimakan, idan aka yi la'akari da wanda ya samu takarar shugaban ƙasa a jam'iyya mai mulkin ƙasar nan APC, Bola Ahmed Tinubu, ya kasance musulmi daga kudu, wanda ake ganin ɗauko mataimaki daga arewa zai zama mashi babban ƙalubale. Batun Kirista ko musulmi zai ɗauka ya zama babban abin muhawara tsakanin al'ummar Najeriya. Akwai dai rahotanni da suka ambato manyan arewacin ƙasar nan na masa hannunka mai sanda a kan cewa ɗaukar musulmi mataimaki zai fi bashi damar samun nasara, musamman a yankin, a inda Kiristoci kuma ke cewa hakan ba za ta saɓu ba, wai bindiga a ruwa. To nan ma an buƙaci al'ummar arewacin ƙasar nan da su yi la'akari da cancanta ba girman jam'iyya ba wajen zaɓen mutanen da za su jagorance su a zaɓe mai zuwa. Shugaban kwamitin amintattun gamayyar ƙungiyoyin arewacin ƙasar nan, Nastura Ashir, shine wannan kiran a yayin wani taron manema labarai da gamayyar ta shirya game da yadda zaɓuɓɓukan fidda gwanin manyan jam'iyyun ƙasar nan suka gudana. Nastura Ashir, wanda ya koka akan yadda aka yi amfani da kuɗi wajen sayan wakilai ko delegate, ya ce hakan ba zai haifar wa dimokuraɗiyyar ƙasar nan ɗa mai ido ba, domin haka ya shawarci al'umma da su zaɓi nagartattun mutanen da za su kare mutuncinsu a zaɓen shekarar 2023.
Wannan ya biyo sakamakon zaman da muka yi a jiya domin tattauna maganar ranar dimokuraɗiyya ta ƙasa da aka saka, duk da ba mu yarda da wannan rana da aka saka a matsayin ranar dimokuraɗiyya ba. Mun tattauna, mun duba maganar zaɓuɓɓuka da suka gudana na fidda gwani da aka yi a ƙasar nan, wanda shi wannan zaɓuɓɓukan sun tabbatar da cewar dimokuraɗiyyar nan tamu har yanzu bata zauna da gindinta ba, kuma har yau kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Sakamakon manya-manyan jam'iyyun ƙasa, tarukan da suka yi na fidda gwani, wato an yi amfani da kuɗaɗe ne kurin wajen zaɓo mutanen da aka zaɓa. Sannan su kansu ƙananan jam'iyyun a wasu gurare su ma an yi amfani da kuɗaɗe da rashin cancanta wajen zaɓo mutanen da ya kamata a zaɓa. Saboda haka muna kira ga al'umma sani cewar idan wayancan delegate da aka zaɓa 'yan ƙalilan aka tura suka je suka zaɓa muku abin da bai muku ba, to yanzu abin al'amuran ya dawo hannun al'umma. Al'umma su zauna su yi amfani da ƙuri'unsu su zaɓi mutanen kirki. Kada mutane su ce za su yi maganar jam'iyya. Ba jam'iyya ba ce muhimmi, mutane masu nagarta, cancanta da gogewa su ya kamata 'yan ƙasa su haɗu su ɗaura su zaɓa.
Ɗan takarar gwamnan jihar Katsina ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC, Dr. Dikko Umar Radda, ya buƙaci haɗin kai da goyon bayan 'ya'yan jam'iyyarsa domin samun nasara a zaɓen da ke tafe na shekarar 2023.
Dr. Raɗa ya yi wannan kira ne a yayin wani taron mataimakan shugabannin jam'iyyar APC na ƙananan hukumomin jihar tare da magoya bayansa da aka shirya domin taya shi murnar lashe zaɓen fidda gwani, wanda kuma ya zo daidai da bikin ranar dimokuraɗiyya ta Najeriya. Ɗan takarar gwamnan ya buƙaci mambobin jam'iyyar da su ci gaba da bin gida-gida domin neman ƙuri'un al'umma da nufin wato domin hakan ta haƙa ta cimma ruwa. Sa'an nan ya yi alkawarin shimfiɗa shugabanci na gaskiya da adalci idan har ya samu nasara. Ɗaya daga cikin mahalarta taron kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Kusada, Honorable Sani Aminu, ya bayyana cewa gaba ɗaya kansiloli 361 da kuma shugabannin ƙananan hukumomin jihar na goyon bayan wannan ɗan takara.
Ba ni da wani mutum ko wanda muka yi takara da shi ko wanda ya goyi bayan wani ɗan takara da nake riƙe da shi a zuciyata. Na gaya muku ba sau ɗaya ba, sau biyu ba, ba ni buƙatar Allah ya bani gwamnan Katsina domin in musguna ma wani mutum. Amma dai ina roƙon Allah ya ba da gwamnan jihar Katsina domin a yi wa mutanen jihar Katsina abin da ke daidai na shugabanci, na adalci, na tsaye da gaskiya. Ku ne ambassadors ɗin gwamnatin jihar Katsina a local government. To don haka lokaci ne da za ku yi ta haƙuri da jama'a. Kuma wannan siyasar da za a yi ba siyasa ba ce wadda ake tunanin akwai gwamnati za a yi munamuna ko a yi wani abu.
Kuma babu wani mutum wanda ya nuna cikin ɗan takarkarin nan wanda ya nuna cewa mu muna da matuƙar muhimmanci, wanda ba manta ba, ba ɗan takara wanda ya fara gatanta su ɗan takarkarin kawunsili tun muna nema wanda babu tabbas a wannan lokacin. Ka ba mu, kai ka fara ba mu shaddoji muka fara yin ɗinki ba mu sani ba. Sannan kuma da sallah ka tura ɗan kwamiti ɗinka wanda ga wasu daga cikin ina ganin su suka zagaya dukkan ƙananan hukumomin nan suka gan mu kuma suka nuna alama da gare mu har ma da ƙaramar hukumar da.
An buƙaci mawaƙan APC da su haɗa kai wajen tallata ɗan takarar jam'iyyarsu domin samun nasara a zaɓe mai zuwa kamar yadda suka yi a shekarar 2015. Abubakar Jadda Garko shi ne ya yi wannan kira a yayin wata hira da manema labarai, inda ya ce a wannan karan ba za su tallata ɗan takara ba har sai sun san ribar da za su samu bayan an kafa gwamnati. Jadda Garko, wanda ya musanta batun rashin jituwa tsakaninsa da mawaƙi Rarara, ya ce kansu a haɗe yake kuma za su yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen tallata takarar Bola Ahmed Tinubu kamar yadda suka yi ta magabacinsa Muhammadu Buhari.
Mun ba da lokacinmu da jininmu da komai da za mu iya. Amma tambayar ga mai sauraro shine, yadda ake zuwa yaƙi a ci ganimar yaƙi da wanda ya raka yaƙi, shin idan za ka yi mana adalci an ci wannan ganimar yaƙin da mu? Shin kabinet ɗin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kafa ta dalilin an samu gwamnatin da muka tallata sun taimake mu kamar yadda muka taimaki gwamnatin? Amsar ita ce ko suna ji ko za su yadda ko kasu yadda shine ba su taimake mu ba. Bisa wannan dalilin mu ma muka sake sabon wayo cewar yanzu ba mun daina shiga gwamnatin da za mu so mu shige ta kawai inna rududu. Dole ne gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da za a kafa sai mun tabbatar mun san me matsayin mu, me makomar mu, me makomar al'ummar da za su zo su taya mu wannan aikin.
Jami'an tsaro sun daƙile wani yunƙuri na kai hari a jihar Kano wanda ka iya zama mafi muni a ƙasar nan, a cewar babban hafsan tsaro, wato babban hafsan tsaron ƙasar nan, Janar Lucky Irabor. Janar Irabor ya bayyana hakan ne a ranar Lahadi a yayin da ya bayyana cikin shirin ranar demokaradiyya a kafar talabijin ta Channels TV. Ya ce an daƙile harin ne a Kano cikin makon da aka kai hari akan wata coci a garin Owo na jihar Ondo, wanda 'yan bindiga suka buɗe masu ibada wuta tare da kashe mutane fiye da 40. A cewarsa, babu mamaki ba ku da labarin cewa a makon da ya gabata kaɗai da aka kai hari a cocin ta Owo. A Kano misali, mun yi nasarar daƙile harin da ka iya zama mafi muni a ƙasar nan saboda bayanan sirri da muka samu. A wannan aikin mun gano kayayyakin da ake haɗa abubuwa masu fashewa, Mun ƙwace ƙunshin makamai masu yawan gaske da miyagu ke ƙoƙarin yin amfani da su a ƙasar nan har ma da garin Abuja. Janar ɗin ya ƙara da cewa harin na Owo da aka kai baya nuna cewa ba a samu ci gaba a faɗin Najeriya ba, yana mai cewa harkokin tsaro sun inganta matuƙa a shekarar da ta gabata. To nan kuma 'yan bindigar da suka kai hari tare da sace fasinjoji a jirgin ƙasan nan da ke zirga-zirga tsakanin Kaduna zuwa Abuja sun sako wasu daga cikinsu a ranar Asabar. Mutane 11 'yan fashin suka sako saɓanin alkawarin da suka yi tun da fari na cewa za su sako dukkanin matan da suka tsare, wato da suke tsare da su, kamar yadda mawallafin jaridar Desert Herald Malam Tukur Mamu ya ruwaito. Tukur, wanda shine mai shiga tsakanin 'yan bindiga da gwamnatin tarayya, ya ce mata shida ne da kuma maza biyar aka sako a yanzu bayan shafe tsawon lokaci ana tattaunawa. Ɗaya daga cikin 'yan uwan waɗanda aka sako ɗin ya tabbatarwa kafar yaɗa labarai ta BBC Hausa da sakin ɗan uwan nasa. A ranar Litinin 28 ga watan Maris, 'yan bindiga ɗauke da makamai suka kai wa jirgin ƙasan da ya taso daga Abuja zuwa Kaduna hari, inda suka kashe mutane bakwai, suka raunata wasu da dama, sa'an nan suka sace wasu. Gwamnatin tarayya ta ce mayaƙan ƙungiyar ISWAP ne masu ikirarin jihadi suka kai harin tare da haɗin gwiwar wani gungu na 'yan fashin daji. To nan ma wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun sace kusan mutane 40 a hanyar zuwa, wato a hanyar taso daga Zamfara zuwa Sokoto. Jama'ar da aka sace akasarinsu masu sana'ar sayar da wayoyin sadarwa ne a kasuwar Bebeji Plaza da ke jihar Zamfara. Rahotanni sun ce sama da mutane 60 ne 'yan bindigar suka tare a hanyar, amma sama da 20 sun samu sun kuɓuta. Shugaban kasuwar ya tabbatar wa BBC da faruwar lamarin, inda ya ce an yi garkuwa da 'yan kasuwar ne a hanyarsu ta dawowa daga ɗaurin aure da suka je jihar Sokoto. Ya kuma bayyana cewa 'yan kasuwar sun tafi ne a cikin mota ƙirar kwasta mai ɗaukar mutum 40 da kuma mota ƙirar bas mai ɗaukar mutane 18. A cewarsa an sace su ne da yammacin ranar Asabar a tsakanin Tureta da Bakura bayan da suka baro ɗaurin auren da suka je a garin Tambuwal. Mai magana da yawun 'yan sandan Najeriya, wato rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Zamfara, SP Muhammad Shehu ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce a halin yanzu jami'an su da sauran jami'an haɗin gwiwa na gudanar da bincike domin gano sauran waɗanda ke da hannu, wato ke hannun 'yan bindigar. Jihar Zamfara dai na daga cikin jihohin Najeriya da ke fama da matsalolin 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane. Babban layin lantarki na Najeriya ya samu matsala inda aka ɗauke wuta a kafatanin ƙasar nan a ranar Lahadi 12 ga watan Yuni. Wannan lamari dai shine karo na huɗu da babban layin wutar lantarkin ya samu matsala tun a watan Afrilun da ya gabata, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. Wani kamfanin samar da lantarki ya ce an ɗauke wutan ne da misalin ƙarfe 6 na yammaci bayan da aka sake samar da, wato wutar ake samarwa a tashoshi daban-daban a faɗin ƙasar nan ta ragu. Kamfanin rarraba hasken lantarki na ƙasa TCN ya ce wutar da ake samarwa ta ragu, amma bai faɗi abin da ya janyo hakan ba. A ranar 12 ga watan Mayu ma sai da babban layin wutar lantarkin ya samu matsala, inda mafi yawan yankunan ƙasar nan suka rasa wuta. Sa'an nan a ranar 8 ga watan Afrilu ma matsalar ta sake faruwa, ciki kuwa har da babban birnin tarayya Abuja. A nan kuma wani sabon bincike ya gano cewa kaso 2 bisa 3 na matasan Afirka ba su da ƙwarin gwiwa akan alƙiblar ƙasashensu, sai dai suna cike da ƙwarin gwiwa akan burin da suka sanya a gaba. Masu bincike sun tattauna da matasa fiye da 4,000 a ƙasashen Afirka 15 domin gudanar da binciken. Fiye da rabinsu sun ce suna so su bar ƙasashensu su tafi wata ƙasar, a yayin da kaso 80 cikin 100 nasu kuma ke da burin fara kasuwanci da kawunansu. Matasan sun ce ya kamata gwamnatocinsu su samar da ayyukan yi masu kyau, abin da zai iya rage cin hanci da rashawa da kuma yaƙin da ake yi da sauyin yanayi, kuma hakan zai matuƙar taimakawa ƙasashen wajen samun ci gaba. To nan shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu.
Za ku ji cewa ƙasar Rasha na ci gaba da samun ɗimbin kuɗaɗen shiga daga cinikin man fetur da iskar gas, duk kuwa da takunkumin da ƙasashen yammacin duniya suka ƙaƙaba mata. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan waɗannan wayoyi na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar tamu, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora da labaran kasuwanci, inda aka ƙaddamar da ginin wata katafariyar kasuwar kayan amfanin gona ta zamani a garin Kofa cikin ƙaramar hukumar Bebejin jihar Kano. A yayin bikin ƙaddamarwar, wanda ya samu halarcin kakakin Majalisar Wakilan Najeriya Femi Gbajabiamila da ɗan takarar gwamnan Kano ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP Abba Kabir Yusuf. Mutumin da ya assasa ginin kasuwar, Abdulmumin Kofa, ya ce kasuwar ita ce irinta ta farko a arewacin ƙasar nan. Abdulmumin Jibrin Kofa ya ƙara da cewa kasuwar za ta yi tasirin gaske wajen bunƙasa tattalin arzikin jihar Kano tare da samar da ɗimbin guraben aikin yi ga matasa.
Alhamdulillahi, an zo an buɗe wannan kasuwan na manoma a Kofa da cibiyar kasuwanci. Masha Allah, yau wajen shekara 10 kenan muke aiki akan wannan kasuwan. Kuma alhamdulillahi, a yanzu mun ɗau ma'aikata wajen 500, kuma insha Allahu nan da 'yan watanni 3 ko 6, lokacin da aka fara abubuwa sosai yadda ya kamata sayar da sayarwa a kasuwan, na tabbatar da cewa za a ɗau ma'aikata wanda fa ake biyan su albashi a kowane wata. Za a ɗau ma'aikata wajen 1,000, 2,000 ko ma fiye da haka. Kun ga dai kasuwan, muna alfahari da cewa ita ce kasuwa na farko a Kano da za ta rinka ci awa 24. Yanzu ka dawo nan ƙarfe 12 za ga kasuwan a buɗe, mutane suna nan suna biya da sauransu. Kuma muna nan muna magana da 'yan kasuwan Kano, ƙungiyoyin traders da sauransu, duk dai muna nan muna magana, dukkansu sun zo sun sa hannu a wannan kasuwan, tun da ke da kowa ya yarda da cewa akwai abubuwa da yawa da ke ƙara wa kasuwa kwarjini. Da dai wannan kasuwar namu na Kofa, insha Allahu dai a Kano babu wani kasuwa da zaka ce yana da irin wannan 'yan wayannan abubuwan, kaman fili, kaman dama da motoci manya-manya za su iya shigowa, duk dai girman motan, a zo a sauke kaya, a loda kaya a ciki da sauransu. Kasuwa ne da dama muka
Kasuwar ita ce irinta ta farko a arewacin Najeriya da za ta riƙa ci tsawon sa'o'i 24 a kowace rana. Wani sabon bincike ya gano cewa Rasha na ci gaba da samun maƙudan kuɗaɗe wajen sayar da mai da iskar gas ɗinta, duk da takunkumin da take fuskanta daga wasu ƙasashe bayan da ta fara mamaya a ƙasar Ukraine. Wata cibiyar bincike akan makamashi da iskar gas, wato da iska mai tsafta, ta ce Rasha ta samu kusan dala biliyan 100 a kan manta a lokacin da ta cika kwana 100 da fara yaƙi a Ukraine. Wakilin kafar yada labarai ta BBC ya ce binciken cibiyar ya gano cewa takunkumin da aka sanya wa Rasha ya sa abin ya zame mata gobarar titi a Jos, saboda farashin mai da iskar gas ɗinta ya ninka a kan na baya. Daga sashen labaran ƙetare kuma, yaƙi ya ɓarke a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo tsakanin jami'an gwamnati da kuma 'yan tawayen M23. Hukumomi a ƙasar sun bayyana cewa an kai wa sojojin ƙasar hari ne a Bunagana, kusa da kan iyakar ƙasar da ƙasar Uganda. Gwamnatin Congo na zargin Rwanda da goyon bayan 'yan tawayen na M23, waɗanda akasarinsu 'yan ƙabilar Tutsi ne. Sai dai gwamnatin ƙasar da Kigali ta musanta wannan zargi. Ƙungiyar bayar da agaji ta Red Cross ta ce 'yan kwanakin nan dubban mutane sun gudu daga Bunagana zuwa cikin Uganda. Wannan sabon rikicin ya janyo 'yar tsama a tsakanin Rwanda da Congo. Ko a ranar Asabar sai da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga dukkanin ɓangarorin da su tsagaita wuta. Wani harin makami mai linzami da aka kai a yammacin birnin Chortkiv na ƙasar Ukraine ya lalata wani ginin soji tare da raunata mutane 22, kamar yadda gwamnan yankin Ternopil ya bayyana. Volodymyr Trash ya bayyana cewa makamai masu linzami guda huɗu aka harba a birnin a daren ranar Lahadi, lamarin da ya yi sanadiyar lalacewar gidaje huɗu. Babu wanda ya rasa ransa, amma rahotanni sun ce akwai mutane 22 da aka kai su asibiti, ciki kuwa har da wani yaro mai shekaru 12, kamar yadda Mr. Trash ya bayyana. Ya kuma kara da cewa an kuma harba makaman ne daga cikin wani jirgin ruwan yaƙi da ke cikin tekun Black Sea. Yanzu kuma sai fagen wasanni, inda Barcelona za ta buga wasannin sada zumunci har guda huɗu a Amurka domin shirin tunkarar kakar baɗi ta maula. A cikin karawar da za ta yi har da El Clasico, wato Real Madrid, inda za ta buga da Real Madrid a ranar 23 ga watan Yuli a Las Vegas. Kwanaki uku tsakani za ta fafata da Juventus a birnin Dallas. Ƙungiyar Camp Nou za ta fara wasan sada zumunta da Inter Miami a ranar 19 ga watan Yuli. Wasa na huɗu kuwa za ta yi ne da New York Red Bulls a ranar 30 ga watan Yulin. Wasan da Barcelona za ta yi da Real Madrid shine El Clasico na biyu da za su kara a Amurka. Sun fara karawa a cikin watan Yulin shekarar 2017 a filin wasa na Hard Rock a gaban 'yan kallo 54,000. A nan kuma ƙungiyar Juventus na da ƙwarin gwiwa cewa za ta ɗauki Paul Pogba kyauta daga Manchester United idan ɗan wasan na tsakiya na Faransa zai kulla yarjejeniyar shekaru 4 da tsohuwar ƙungiyar tasa, in ji Fabrizio Romano. Ɗan wasan Tottenham Steven Bergwijn ya ce yana samun gayyata daga ƙungiyoyi da dama a yayin da ke shirin barin ƙungiyar ta arewacin birnin London. Kuma tuni ɗan wasan gefen na ƙasar Holland ke tattaunawa da Ajax domin komawa can a bazara, in ji jaridar 90 Minutes. Ɗan bayan Ingila Jonjo Kenny mai shekaru 25 ya kulla yarjejeniyar tafiya Hertha Berlin a kyauta daga Everton, in ji jaridar Bild. Ɗan wasan tsakiya na Denmark Christian Eriksen ya yanke shawarar tafiya wata ƙungiyar daga Brentford a yayin da tsohuwar ƙungiyarsa Tottenham Hotspur da kuma Manchester United ke sha'awarsa, in ji jaridar Express. Haka kuma Manchester United na dab da kammala cinikin ɗan wasan gaba na gefe ɗan ƙasar Brazil Antony mai shekaru 22 daga Ajax da kuma Frenkie de Jong ɗan ƙasar Holland mai shekaru 25 daga Barcelona, in ji jaridar Talksport. Chelsea ta kusa kammala cinikin matashin nan mai tsaron raga ɗan Amurka Gabriel Slonina mai shekaru 18 daga Chicago Fire bayan da ƙungiyar tasa ta yi tayin euro miliyan 10 da Real Madrid ta yi a kan golan, in ji jaridar Fabrizio Romano, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran ne, Abubakar Salihu ke ce da ku salamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah kuma ya ba mu alkhairinsa, amin.